Assalamu alaikum. Ku ci gaba da kallon tashar BBH TV domin ilmantarwa, nishadantarwa da faɗakarwa. BBH aman yanci domin ilmantarwa, faɗakarwa, nishadantarwa da samun ingantattun labaran duniya da na nan ƙasa Najeriya da na Afirka.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Aminu Ali Baba Ƙofar Nasara, wanda aka fi sani da Baba Ari, ɗan Imamu jikan Imamu. Alhamdulillah, na zo wannan gagarumin biki na sallar gani da ake yi shekara da shekaru, shekara aru-aru. Kuma abin da ya kawo ni, na farko dai ni hakimi ne a masarautar Gumel. Mai martaba Sarkin Gumel, Dr. Ahmed Muhammad Sani na biyu, Ubangiji Allah ya ƙara masa lafiya, shi ya naɗa ni na zama hakimi a cikin masarautar Gumel. Kuma hakimi ne ni wanda ba mai ƙasa ba ko mai gunduma. Hakimi ne ni mai ofis wanda yake nishaɗantar da al'umma kuma yake nishaɗantar da sarki. Kin san soyayya, idan kana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba abin da ba za ka samu ba a rayuwarka ta duniya. Sannan bugu da ƙari, shi mai martaba Sarkin Gumel, Alhaji Ahmed Muhammad Sani na biyu, mutum ne da a cikin sarakuna ya bambanta da sarakuna da dama a duniya. Ba don kuma ba saboda ya riƙe Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sarkin Gumel masoyin Annabi ne, masoyin Annabi ne na gasken gaske. Shi yasa duk shekara tun daga lokacin da ya karɓi ya zama sarki a wannan masarauta, ya gaji mahaifinsa, yake ƙara jaddada wannan sallar gani ta maulidi ta ranar tunawa da haihuwar fiyayyen halittu Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Yanzu na samu shekara 10 a cikin wannan masana'anta, ina matsayin hakimi, kuma sunan sarauta ta Bandariyar Mai Martaba Sarkin Gumel. Akwai sahibina, abokin sana'ata, wanda muke kamar Hassan da Husaini ne da shi, Malam Mansur Sani Sharaɗa, wanda ake wa kirari da Malam Kwaram, Guga Shakwaramniya na Baba Ari, ɗan malam jikan malam, malam mai kallon baki amma bakin Ƙur'ani, malam mai gida a tabara, kuntukun turnukun baki bakaniken Ƙur'ani, Malam Kwaram kenan. Muna zaune sai muke ta samun labarai yanda ake yin gudanar da sallar gani. Muka je muka gano ta Hadeja, wata shekara ta zo muka je muka gano ta Daura. Ana nan sai muka ce bara mu leƙa Gumel. Da muka je Gumel sai ya zama na duk tarurrukan da muke zuwa irin wannan, ba mu ga wanda ya fi armashi da ƙayatarwa ba irin wannan na masarautar Gumel. Saboda haka wata shekarar da ta zagayo sai muka ƙara zuwa. Duk wannan hawa uku da aka yi da mu aka yi, amma a 'yan kallo muna gefe a saman mota da kwastum ɗinmu. Sarki ya gan mu shekara ta ɗaya, gan mu shekara ta biyu, a shekara ta uku kuwa sai ya sa Nura Goga ɗan Galadima ya ce a nemo su Baba Ari, masoyan manzan Allah ne su. Saboda ka san shi Sarkin Gumel yana shiga za ka ji yana ƙanshin alwala saboda soyayyar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka a wannan lokaci muka je fada, muka gabatar da kanmu. Sarki ya farin ciki da mu, ya munna, ya ji daɗi, ya mana addu'a, domin mu uba muka ɗauke shi. Yewa yadda ɗa zai wa ai uba zai wa 'ya'yansa addu'a, haka ya same mu ni da Malam Kwaran, ya mana addu'a, ya mana addu'a. Ya ce kuma insha Allahu Baba Ari, mu mun ɗau alƙawarin za mu riƙe ka hannu biyu kuma za mu yi maka sarauta. Idan mun sa rana za mu sanar da kai. Aka sanar da mai girma PS, ya sanar da ni. Muka yi gangami daga Kano, muka samu halartar Gumel. A wannan rana mai martaba Sarkin Gumel ya sa aka naɗa ni Bandariyar Sarkin Gumel. Muka zagaye garin Gumel, aka kewaya ko ina da ina, duniya ta ji, aka watsa a midiya. Saboda ƙarshe muna nan sai sallah ta ƙara zagayowa ta gani, sai muka yi kuma hawa na musamman domin na zama basaraken masarautar Gumel. Muka shigo ni da waziri na Malam Kwaram, muka zo muka zagaya duk wannan hawa da ake guda uku, ba abin mu a baya ba. Kuma tun daga wannan lokaci har yau ba mu fashin zuwa sallar gani ba. Duk abin da muke za mu bar shi mu zo sallar ganin nan. Na zo sallar gani sau 13. Sau 13 muna zuwa sallar gani. Sannan na samu shekara 10 da naɗa ni. Magana ta gaskiya, an samu ƙare-ƙare sosai domin an ƙara faɗaɗa masarautar Gumel ɗin.
An yi hakimai, an ƙara buɗe masarautar, don yanzu aƙalla ƙasara masarautar Gumel tana da hakimai kimanin 90 da wani abu hakimi. To kin ga ko an samu ci gaba. Kuma sannan a ɓangaren ita kanta hawan sallar ganin, an ƙara samun ilimi, ya ƙara shiga cikinta da wayewa. Yadda za a zo da a yi ta a cikurkuɗe, yanzu an zo da sabon tsari wanda idan mai kallo yana kallo ba za a cutar da shi ba, ba za a zalunce shi ba, ba za a taka shi ba, ba za a musguna masa ba. Zai kallo salin alin ya koma masaukinsa ko ya koma inda ya fito. Sannan bugu da ƙari kuma sai aka tsara hawan da hakimin da ya zo zai shige, za a gan shi da jama'arsa da tsarinsu da irin suturarsu ta gargajiya, duk irin waɗannan abubuwan ne. Sannan a cikin wannan shekarar, a shekarun baya duk da aka yi sallar gani muka zo, ba mu taɓa samun sallar ganin da ta tara ɗan adam irin ta wannan da muke yi ba yanzu ta shekara ta 2021, domin gidajen talabijin ma da suka zo iya wannan da matasa daga garuruwa, mutanen wanda suke na ƙetare, akwai wanda daga Ingila ma, daga wanda daga Maka suka taho wannan bikin sallar gani. Kuma wannan sallar gani ba ma iya mutane ba, aljanu ma sun zo gurin nan, saboda ni dai a rayuwata ban taɓa ganin cincirin nan ɗan adam ba irin wannan sallar ganin. Idanuna sai da ya zama wani iri, ya zama na kawuna kawai nake gani, kuma ina farin ciki, ina jin daɗi. Ga fuskan mai martaba sarki da annuri, ga hasken musulunci ya haska shi, ga hasken annabi ya haska shi, kuma ya faɗa annabi yawa annabi kirari a gurin taron nan, wanda duk sai da muka fashe da kuka. Allah ya ƙara sarki lafiya.
Domin ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da samun ingantattun labaran duniya da na nan ƙasa Najeriya da na Afirka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ya taimaki ban dariya.
Godiya nake wazirin.
Ban dariya na sarkin Gumel.
Wannan haka yake. Wannan shine Malam Kwaram, wazirin ban dariyar sarkin Gumel.
Farilla tusa ga mai bacci.
Shine kika ji ina masa kirari, ina ce masa turnukun baki bakaniken Qur'ani. Wannan kenan. Shine mai kallon baki amma bakin Qur'ani, kuma shine mai gida a Tabara, mai gida a Yasin wal Qur'anil Hakim.
Wannan gaskiya ne ba Wannan gaskiya ne ban dariya.
Yawwa. Yawwa.
Yaya gida, yaya al'amura?
Alhamdulillah.
To yaya kuma?